Kai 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 kai, tabdijan Malam Sani.
Mashau.
Duba dai ka gani, Kano ta canza kamar ba ita ba. Madalla da gwamnatin Kwankwasiya, domin ta kawo gyara da tsari a rayuwar jama'ar Kano.
Wannan gaskiya ne, Malam Shehu, domin duk a faɗin Najeriya da kake gani, ba inda ake yaƙi da cin hanci da rashawa sai a nan birnin Kano. Sannan gwamnatin jihar Kano ce take wa al'ummar ta bayanin idan kwabo ta kashe, sai ta yi musu bayani, domin duk sati sai ta shiga kafafen yaɗa labarai ta yi musu bayanin dalla-dalla dukiyarsu, abin da ta yi da su.
Ai kuwa mun gamsu. Sannan kuma ƙarin burgewa ma shine bujiro da ayyuka waɗanda kowa ya gamsu kuma kowa ya gansa a ƙas. Dubi dai shirin fitar da ɗalibai ƙasar waje ɗin nan don samun ilimi mai nagarta, ga kuma shirin bayar da ilimi kyauta a kowane matakin karatu. Gashi kuma an baiwa mata jarin ₦10,000 10,000 don su dogara da kansu.
Ban tare numfashinka ba, a gwamnatin nan ne fa aka ƙirƙiri makarantun koyar da sana'o'i guda 26, aka kuma ƙirƙiri makarantun koyar da kimiyya da fasaha, kuma bankin microfinance shi ma aka ƙirƙire shi, aka sa shi a kowace ƙaramar hukuma don samun ci gaba bai ɗaya a jihar Kano.
To ni ka san ba abin da ya dame ni. Zaɓe na tunkaro mu. Ga 'yan ba na iya da 'yan dakawawa sun wasa takobi, wasu ma so suke yi a ba su dama.
Ina ai mu a Kano komai